Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙayatattun gidaje guda biyu ga su a nan unguwa da ake ce mata Kadawa Bypass, bayan tashar Rijiyar Zaki. Ga layi nan, babban layi, layi ne mai kyau, kuma suna samun wuta area, ba su da wata matsala. Akwai security a area. Kaga in ka miƙe nan layi ne, location ɗin gurin. Layi ne gashi nan, idan ka miƙe za ka sauka kan babban titi. Nan ma idan ka miƙe za ka sauka kan bypass, babban titi. Ga layin da gidajen suke, layi ne babba, kowace irin mota ce da kai za ka shiga kuma za ka juya a cikin layin, babu wata matsala. Masha Allah. Guda biyu ne a guri ɗaya gidajen. Gasu nan ƙayatattun gidaje. Gashi nan yanda aka yi aikinsu. Tiles. Nan driving ne, gashi ya sha tiles tun daga samansa har ƙasa. Nan ko public toilet ne, ga samansa nan. Masha Allah. Ya sha tarazo. Toilet ne. Ga samansa nan kuma decking ne. Nan shi ne ƙofar falo, za mu shiga falo. Ga falon gidan ya sha fenti stucco. An sa masa fitiloli masu kyau. Gashi. Nan ƙofar ɗaki ne, nan ma ƙofar ɗaki, nan ƙofar kicin ce, nan ƙofar ɗaki ne. Bari mu fara ta nan, ga ɗaki. Masha Allah. Ɗaki ne, babban ɗaki gashi. Ga samansa nan kuma ya sha suspended. Ga toilet ɗin ɗakin. Yawwa, nan shi ne toilet ɗinsa. Idan ka taho nan, nan ma ga ɗaki. Ɗaki ne, babban ɗaki gashi. Masha Allah. Ga samansa nan ya sha suspending. Nan kuma ventilation ne. Masha Allah. In ka taho nan ma ɗaki ne. Gashi. Ɗaki ne, babban ɗaki shi ma gashi. Ga samansa nan ya sha suspending shi ma. Masha Allah. In ka taho nan kitchen ne. Ƙayataccen kitchen ya sha tiles. Gashi nan kitchen. Samansa decking ne, za a iya ɗora tanki. Masha Allah. Nan ne shi ne falon gidan. Falo, ƙayataccen falo, samansa gashi nan yanda aka yi POP ɗinsa. Wannan gida ɗaki uku ne da falo. Yana nan a Kano,